Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 16 da 19 da mita 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Babba ke fatan kun wuni lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. Ta cikin shirin za ku ji cewar Isra'ila ta tabbatar da kashe manyan 'ya'yan jagoran ƙungiyar Hamas Ismail Haniyeh maza uku a wani hari ta sama da ta kai a Gaza. Shugaba Biden na Amurka ya ce yana duba shawarar da Australia ta bayar na watsi da buƙatar ta sakeyar Julian Assange daga Birtaniya. A Najeriya, masana harkar kiwon lafiya a jihar Sokoto sun bayyana damuwa akan rashin gano musabbabin bular wata baƙuwar cuta a ƙaramar hukumar Isa da ke jihar.
Gaskiya da duk bayanan da muka samu da isa na gwamnatin jihar Sokoto da ma na tarayya da kuma su wakilanmu na laya da ke wayannan zuwa gwamnatin, an ce har yanzu ana nan kan bincike, ba a gano ba.
Masana ƙwallon ƙafa a Najeriya sun bayyana wato dalilin da suke mayar da Najeriya baya a maganar alƙalancin wasa.
Na farko wanda shi ya cutar da mafi yawancin alƙalan wasanmu shine rashin lafiya. Za ka ga cewa alƙalin wasa ana ta training din, amma a ƙarshe sai ran da ya je wani course ana gwada shi sai a ce mai yana da problem.
Akwai wasu rahotanni bayan waɗannan duk a cikin shirin, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Isra'ila ta tabbatar da cewa ta kashe manyan 'ya'yan jagoran ƙungiyar Hamas Ismail Haniyeh maza uku a wani hari ta sama da ta kai a Gaza. Ta bayyana sa matsayin sojojin yaƙi waɗanda ke kan hanyar su ta gudanar da ayyukan ta'addanci.
ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Mr. Haniyeh kenan a lokacin da ya samu labarin rasuwar 'ya'yan nasa ta wayar tarho. Jagoran Hamas ɗin wanda ke zaune a Qatar ya ce an kai 'ya'yan nasa harin ne a cikin mota a lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa gaisuwar sallah wajen 'yan uwansu. Ya kuma ce an kashe wasu jikokinsa ma. Mr. Haniyeh ya ce mutuwar iyalan nasa ba za ta shafi bukatun Hamas da suka jibanci tattaunawar neman tsagaita wuta ba. Majalisar Dokoki ta Tarayyar Turai ta amince da yin garan bawul akan dokokin Tarayyar Turan a game da 'yanci rani da kuma masu neman mafaka. Sabbin dokokin za su samar da wasu cibiyoyi akan iyakokin ƙasashen ƙungiyar don riƙe bakin hauren da ba su da takardu yayin da ake bincikar buƙatar neman mafakar su. Sannan kuma an ƙara samar da hanyoyin mayar da bakin hauren da suka shiga cikin ƙasa ba bisa ƙa'ida ba zuwa ƙasashensu na asali. A yanzu za a riƙa buƙatar ƙasashe mambobin ƙungiyar ta Tarayyar Turai su riƙa raba nauyin tsugunar da masu neman mafakar. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya kira matakin a matsayin wani gyara da aka yi mai matuƙar mahimmanci da tarihi wanda kuma dole sai da shi. To amma Prime Minister Poland Donald Tusk ya ce ƙasarsa ba za ta bi sahun tsarin mayar da 'yanci rani gida ba. Shugaba Biden ya sanar da cewa Japan za ta bi sahun Amurka da Australia wajen ƙirƙiro da wata na'ura ta bai ɗaya da za ta ba su kariya daga makamai masu linzami da hare-haren jiragen sama. Mr. Biden na magana ne tare da Prime Minister Japan da ya kai masa ziyara, Fumio Kishida. Shugaba Biden ɗin ya ce duk wani haɗin kai tsakanin su biyu. Kazalika ya sanar da cewa ɗan ƙasar Japan ɗin nan ɗan sama jannati zai bi sahun shirin horon Amurka a sararin samaniya, sannan kuma zai zama mutum na farko da ba ɗan ƙasar ba da zai je duniyar wata. Nasa ɓangaren, Mr. Kishida ya jaddada muhimmancin kasancewar yankin su mai 'yanci kuma a buɗe bisa doron doka da oda. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Biden na Amurka ya ce yana duba shawarar da Australia ta bayar na watsi da buƙatar ta sakiyar Julian Assange daga Birtaniya. Mamallakin shafin kwarmata bayanai na WikiLeaks, wanda ɗan asalin Australia ne, na neman an nemi wato ana neman sa saboda wallafa wasu muhimman bayanan Amurka fiye da shekaru 10 da suka wuce.
The US has been pursuing the extradition of Julian Assange for years.
Wakilin BBC ya ce Amurka ta jima tana neman a ta sakiyar Mr. Assange tsawon shekaru, to amma kalaman Mr. Biden da ya yi na yin watsi da buƙatar ta zo da mamaki ƙwarai da gaske. Shekaru 5 kenan da Mr. Assange ke tsare a gidan yarin Birtaniya. Babbar kotun Birtaniya da ke birnin London dai ta buƙaci a bata tabbaci daga Amurka akan cewa ba za a yanke masa hukuncin kisa ba. Ƙungiyar 'yan tawaye a Habasha ta ce an harbe ɗaya daga cikin manyan jami'anta sa'o'i bayan sojojin gwamnati sun kama shi.
A watan da ya gabata ne aka bayar da belin Bete Urgessa na ƙungiyar Oromo Liberation Front bayan tsare shin da aka yi tare da wani ɗan jarida ɗan ƙasar Faransa. Ƙungiyar ta ce an sake kama shi a jiya Talata a garin Meki, inda daga bisani aka gano gawarsa akan titi a yashi a wajen garin. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar ta buƙaci gwamnati ta gudanar da bincike akan kisan mutumin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma za mu fara rahotannin namu ne daga Gaza, da Isra'il ta tabbatar da kashe manyan 'ya'yan jagoran ƙungiyar Hamas Ismail Haniyeh maza uku a wani hari ta sama da ta kai a Gaza. Ta bayyana su a matsayin sojojin yaƙi waɗanda ke kan hanyar su ta gudanar da ayyukan ta'addanci. Mr. Haniyeh, wanda ke zaune a Qatar, ya ce an kai 'ya'yan nasa harin ne a cikin mota a lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa gaisuwar sallah wajen 'yan uwansu. Ga dai rahoton Haruna Shehu Tangaza.
A cikin wata sanarwa da ta fitar, rundunar sojan ƙasar Isra'ila ta ce mayaƙan uku da ta kashe sun haɗa da Amir Haniyeh, jagoran wata ƙaramar rundunar sojan Hamas, da Mohammed Haniyeh da kuma Hazim Haniyeh, waɗanda dukansu sojoji ne a ƙungiyar ta Hamas. Sanarwar ta kuma tabbatar da cewa dukansu 'ya'ya ne na shugaban ɓangaren siyasa na ƙungiyar Ismail Haniyeh. Ita ma Hamas ta fitar da wani bidiyo da ke nuna lokacin da ake sanar da Ismail Haniyeh mutuwar 'ya'yan nasa yayin da yake ziyarar wani asibiti a birnin Doha na ƙasar Qatar.
ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Ya ce, "La haula wala quwwata illa billah. Allah ya ji kansu, Allah ya ji kansu, Allah ya ji kansu. Mu ci gaba kawai da abin da muke, Allah ya ji kansu." Shugaban na Hamas ya ce Isra'ila ta kashe su ne domin tilasta Hamas sauya matsayar da ta ɗauka a tattaunawar tsagaita wuta, amma ba za ta ga hakan ba, domin rayukan 'ya'ya da jikokin nasa ba su fi na sauran al'ummar Gaza da suka salwanta ba. Ganau dai sun ce an kai wa motar da ke ɗauke da mutanen uku da 'ya'yansu ne hari a sansanin Ash-Shati da ke yammacin birnin Gaza. Suka ce iyalan na Haniyeh na kan hanyar su ne ta kai ziyarar barka da sallah gidan wani ɗan uwansu a ranar farko ta bukukuwan ƙaramar sallah. Ko a watan Oktoba ma, 'yan uwan Haniyeh 14 ne suka mutu a cikin wani hari ta sama da Isra'ila ta kai kan gidansu a unguwar Sheikh Radwan da ke birnin na Gaza. A cikin wata hira da gidan talabijin na Al Jazeera yau Laraba, Mr. Haniyeh ya ce danginsa 60 ne Isra'ila ta kashe tun bayan farawar yaƙin.
A gaida Haruna Shehu Tangaza da rahoton da ya haɗa mana. Yanzu kuma sai Najeriya, inda masana harkokin lafiya a jihar Sokoto ke kira ga hukumomi da su ƙara ƙaimi wajen gano baƙuwar cutar da ta ɓulla a ƙaramar hukumar Isa a gabashin jihar. Hukumar hana yaɗuwar cutuka ta ƙasar dai ta ce kawo yanzu sabuwar cutar ta halaka yara huɗu da kuma kama kusan mutum 164. A hirarsu da Khalifa Shehu Dokaji, tsohon kwamishinan lafiya na jihar, Dr. Balaraba Shehu Kakale, ya ce bincikensu ya nuna musu cewar cutar wadda ke kumburarwa na kumburarwa da waɗanda suka kamu da ita zuciya da tumbi tare da sa amai da zazzaɓi. Ya ce yanzu cutar ta tsallaka zuwa jihar Zamfara.
Bayanan da muka samu wayannan ne wanda aka samu bara, don ko bara an samu yara sun fi kusan 50 ke zuwa da kumburin ciki, sannan da zazzaɓi, wasu kan yi amai da kuma rama, yara 'yan tsakanin shekara 4 zuwa 14. Kuma ko bara an sami cases ɗin da yawa a nan Isa, kuma an same su misali Yabo har Tureta bara kenan, kuma aka yi tsaye aka yi ƙoƙarin binciko. Yanzu ma haka sun fi yawa a Isa.
To ka yanzu an kai ga gano sababin nata ko kuwa?
Wannan to gaskiya da duk bayanan da muka samu da ita na gwamnatin jihar Sokoto da ma na tarayya da kuma su wakilanmu na lahiya sak da ke wayannan local government ɗin, an ce har yanzu ana nan kan bincike ba a gano ba. Amma a binciken da aka yi a likitance a su yaran, an auna anta su, misali anta su za ga lafiya lau, musamman gefen da ya shafi aikin ita anta da kuma ƙwayoyin cuta na virus hepatitis B ko hepatitis C. Saboda wannan kumburin ciki ruwa ne ke taruwa cikin ciki. To ruwan ma an auna su, sannan kuma mafi yawanci wanda ke sa kumburin ciki ɗaya daga ciki ciwon anta na sa da kuma ciwon saifa. To babban mamaki wannan rashin lafiyar anta da saifar lafiya lau. Amma dai ga binciken da an kai aka yi musu hoto kuma an samu an ga wasu suna da kumburin zuciya. Nan da aka auna jinin su an ga ƙwayoyin halitta masu kare garkuwar jiki wato white blood cells ɗinsu sun hayayyafa. Kaga kenan jikin suna da ƙoƙarin kariya daga wani Cutar ta shigo. Sannan akwai su da yawa a Zamfara. Zamfara ya kamata ita ma ta da ƙaimi kuma a bincika har dai ƙananan hukumomin Shinkafi da Bakura.
Kenan cutar ta matsallaka ba ma iya ƙaramar hukumar Isa ba, ta shiga makociyar ta jihar Zamfara.
Kwarai da gaske. Ke shigowa da Isa ɗin ai da kuma waɗanda ake suke zuwa suna cewa akwai irin rashin lafiya a Shinkafi. Don haka ita ma gwamnatin jihar Zamfara da ma'aikatar ta kiwon lafiya su tashi tsaye su ma su binciki lalurar kuma su haɗa gwiwa da gwamnatin jihar Sokoto domin gano silar wannan cutar.
Wane irin kulawa ta gaggawa ake bawa waɗanda suka kamu da wannan cutar?
To daga bayanin da muka samu na gaya ma na wakilanmu na lahiya sak da ke faɗin jihar Sokoto kuma can, gaskiya gwamnatin jihar Sokoto su yi nasu ƙoƙari. Ita kwamishina Hajiya Asabe Balaraba ta je can ta duba abubuwan, ta ɗauki duk matakai na gwargwado da ake ɗauka, da kuma an kawo wasu a kudu a asibitin ita koyarwa ta Usman Dan Fodiyo. Amma abin da muke ƙara kira ita gwamnatin tarayya, tun da tana da manya-manyan sassa na bincike musamman kamar su NAFDAC da National Medical Research Institute da na Pharmaceutical Research Institute da sauran su, a yi tsaye a gano shin wace wani sinadari ne ko wace ƙwayar cuta ce ke addabar mutanen wannan yanki da hannun Zamfara.
Tana yaɗuwa ne cutar ko kuwa?
A to ga alamu ba mai yaɗuwa ba ce, saboda ba a samu ƙwayar cutar da za a ce an tantance ta wadda gida tana da yaɗuwa ta harshe ta hanyar numfashi ko fitsari ko kashi ko kuma ta taɓa mutum.
Tsohon kwamishinan lafiya na jihar Sokoto Dr. Balaraba Shehu Kakale kenan. To hukumar ƙwallon kafa ta duniya wato FIFA ta fitar da sunayen alƙalan wasan da za su buga gasar Olympics ta wannan shekarar da za a birnin Paris na Faransa a watan Yuli. Daga ciki FIFA ta zaɓi alƙalai 12 daga ƙasashen Afirka da za su yi alƙalanci a gasar. Sai dai kamar dai gasar cin kofin duniya da ta gudana a Qatar, babu alƙalin wasan ko guda daga Najeriya. Kan haka ne Buhari Muhammad Fage ya zanta da Ibrahim Umar Fage, tsohon alƙalin hukumar FIFA a Najeriya, wanda ya bayyana masa wasu matsaloli da suke mayar da Najeriya baya a maganar alƙalancin wasa.
Kamar yadda ka sani, duk wata ƙasa ta duniya tana da haƙƙi a samu 'yan ƙasar sun zama alƙalai na duniya a cikin wannan hukuma ta hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA. Amma inda matsalar take shine su a matakin ka zama alƙali na hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA, wajibi ne akwai wasu courses da ake shiga, wato wata horarwa da ake yi kafin ka kai matsayin da za a ce a gayyace ka ka je World Cup ko ka je Olympic ko kuma ka je irin wannan dai gasa da take da su na ƙanana da yawa da take da su da yawa. Don haka mu a Najeriya babban matsalar da muka samu shine ana samun yankewa. Misali, yau mutum ya zama alƙalin wasa na hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, ya fara training bai kai wani gaci ba, yana shiga sai kuma ya zamana cewa ya yanke.
Kamar menene yake jawo yankewar kafin mu zo maganar matakin?
Abu na farko wanda shi ya cutar da mafi yawancin alƙalan wasanmu shine rashin lafiya. Za ka ga cewa ɗan alƙalin wasa ana ta training ɗinsa, ana ta training ɗinsa, yana zuwa seminoni, yana zuwa courses, yana komai, amma a ƙarshe sai ran da ya je wani course ana gwada shi sai a ce mai yana da problem, ko BP ɗinsa yana hawa, ko kuma yana samun matsala ta me ta wajen idan an zo za a ga in kana gudu ana duba zuciyarka ya take buga, ya take buga, sai a ga cewa buga wanda take ya fi ƙarfin abin da ya kamata ta yi. To wannan duk shi yake jawowa sai ka ga an yi dropping ɗinsu ba za su yi ba.
Me yasa kamar lokacin da ake ba da wannan baju na FIFA a gida Najeriya ba a samun yara matasa sai dai masu shekaru?
Ana samun yara matasa, amma matsalar da take faruwa layin da suke biyowa ne sai ya zamana sun bi layi da yawa wanda zai jawo kafin su zo wannan wajen shekarun kuma sun hau kansu.
Ana magana cewa ɗaya daga cikin dalilan da yake sanyawa ba a tafiya da alƙalan wasan Najeriya shine barin Najeriya da aka yi a baya. An ce kaf Najeriya babu wannan na'ura da take taimakawa alƙalin wasa ta VAR.
Wannan ɗaya daga cikin dalilai ne.
Menene gaskiya?
Wannan ɗaya daga cikin dalilai ne. Misali, duk wani alƙalin wasa da zai zama ya shiga wannan gasar, to ya kamata a ce ya ƙware a wajen wa'annan na'urori da ake amfani da su na taimakon alƙalan wasa lokacin da suke alƙalancin.
Amma dai babu yanzu ko ɗaya a Najeriya.
A gaskiya babu.
Yanzu menene mafita matuƙar ana son A dinga ganin alƙalan wasan Najeriya a mataki irin na hukumar ƙwallon ƙafa ta FIFA.
Mafitar guda biyu ce ko uku. Na farko dai dole sai an nemi yara ƙanana wanda za a sa, kuma in an sa su to a taimake su, ba zancen abu layi. Me bin layi shine in kana da na sama sai a da an tabbatar wannan yaron yana da talent, zai iya yi, yana da hazaka, kawai a ɗauko shi a gabatar wa da hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka da hukumar ƙwallon ƙafa duniya shi.
Ibrahim Umar Fage, tsohon alkalin hukumar FIFA a Najeriya kenan. To yanzu a Najeriya ƙarfe 9 ne saura kwata, haka lokaci yake a makwabciyar ta Jamhuriyar Nijar. Aisha Sharif Babba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za mu je Kamaru don jin yadda suke gudanar da bukukuwan karamar sallah, amma kafin nan bari mu je yadda sallar ke gudana a Najeriya. Inda musulmi a Najeriya suka bi sahun sauran takwarorinsu na duniya a ranar Laraba domin gudanar da bukukuwan sallah wanda ke nuna cewa an kammala azumin watan Ramadan. Kan haka ne wakilin Zaharaddin Lawan ya duba mana yadda aka yi shagulgulan al'ummar musulmi ke shagulgulan karamar sallar bayan kammala azumin watan Ramadan a Jigawa, ga kuma rahotonsa.
Sallar Idi kenan a birnin Dutse. Ɗimbin jama'a ne suka halarci sallar, akasari sanye da sabbin tufafi. Babban limamin Dutse, Sheikh Abubakar Sani Birnin Kudu ne ya jagoranci sallar Idin. Bayan idar da sallar Idin, sai al'ummar musulmi suka saurari huɗuba.
Ina jan hankalin da ni kaina mu ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne shi kaɗai, shi ne alfardu as-samadu.
Kammala huɗubar kenan, sai mai martaba sarkin Dutse Alhaji Hamim Nuhu Muhammad Sanusi da sauran hakimai suka hau dawakai cikin ƙayatacciyar kwalliya. Sarkin ya kama hanyar zuwa fadarsa da ke unguwar Garu a cikin birnin Dutse, inda hakimai da sauran jagororin al'umma za su kai gaisuwar sallah. Jama'ar gari kuma a kan hanya na yi wa sarkin da hakimai jinjina da gaisuwa. Daga nan kuma aka shiga shagulgulan sallah a cikin kwalliya da nuna farin ciki.
To alhamdulillahi, Allah ya nuna mana idin ƙaramar sallah, wadda a yanzu mun yi hawan idi a nan masallacin idi na Dutse tare wa sarki da kuma sauran jama'a da gwamna, kuma muna cike da farin ciki da Allah ya nuna mana ƙarshen wannan ibada da muka gabatar ta azumi, da fatan Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya maimaita mana.
Amma me ka gani kamar ya bambanta da na sauran shekarun baya wannan hawa na ƙaramar sallah?
To alhamdulillah, yanayin hawa da kuma cikowa ta masallacin idi abu ne wanda mun jima rabo da mu gani, sakamakon Allah ya kawo wannan azumi an yi shi bai ɗaya, kowane mutum mai niyya 30 ɗin nan ya yi. Saboda haka ga nan ko ina ka gani cike yake masallacin idin nan, maza da mata. Muna fatan Allah ya ba ƙasar mu zama lafiya, Allah ya ba mu damuna mai albarka.
Su ma manyan gobe ba a bar su a baya ba, inda suke nuna farin ciki da zuwan wannan rana.
Allah ya maimaita mana sallah, an yi azumi lafiya, an yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana gabaki ɗaya.
Wannan kwalliyar ita ce ta ƙarshe ko kuɗin na ga har da tabarau?
A'a, ba ita ce ta ƙarshe ba, za a ƙara yin wata ma insha Allah gobe. Wani farin ciki da ke ji yanzu.
Alhamdulillah, wannan sallah muna farin ciki, muna godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana. In muka gama azumi lafiya, muna farin ciki sosai, kuma muna nuna murnar mu da Allah ya kawo mu lafiya, ya sa muka gama azumi lafiya, ya kawo mu wannan Rana ta sallah.
To abin da zan ce kawai, Allah na gode maka da ka nuna mana wannan rana. Allah ya sa mun fara azumi lafiya kuma mun gama lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu, sannan kuma Allah ya maimaita mana. Allah
Na ga gashi duk kun ci kwalliya har da ƙunshi haka, ko za ku je ziyara ne 'yan uwa?
Eh to, ka san wannan lokaci na bikin sallah haka yake, tunda rana ce ta farin ciki, za a yi kwalliya, za a yi ziyara, sannan za a sada zumunci.
Wannan mutumin da na tattauna da shi yana bisa doki, ya ce bikin sallar na bana akwai ban sha'awa idan aka kwatanta shi da na baya.
To alhamdulillah, abin da ya kayatar da ni, wato sai ka ga idan bana aka yi, sai ka ga ta aka yi ta bana, sai ka ga ta fi ta baɗi. Yanzu idan kuma aka zo babban sallah, sai ka ga kamar ta fi wannan ne. Ina farin ciki, ina ƙara mai farin ciki da Allah ya kawo mu wannan lokaci muka yi wannan sallah. Wani an fara da shi ya rasu, wani an yi azumi ɗaya, wani biyu, wani uku, wani wasu ma jiya aka sallace su. Da fatan Allah subhanahu wataala ya karɓo ibadan mu.
Duk da matsin tattalin arziki da kuma tsadar rayuwa, wannan magidancin ya ce ya ƙoƙarta ya yi wa yara ɗinki da kuma abinci daidai gwargwado.
Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ba da yadda za a yi, an yi ƙoƙari an yi ɗanyi ɗinkunan sallah duk da yanayi da aka tsinci kai a ciki, an yi ɗinkin sallah kuma an ɗanyi abinci an ɗan rarraba maƙota. Abin dama za ka ga ba wani abu ba ne, Allah ne ya shiga lamarin. Muna gode wa Allah, Allah Ubangiji maimaita mana, Allah ya sa an yi sallah lafiya.
Haka dai za a ci gaba da shagulgulan ƙaramar sallar har zuwa wasu 'yan kwanaki, musamman a wasu masarautun arewacin Najeriya, da kuma ci gaba da ziyara ga 'yan uwa da bayar da kyautuka da sanya farin ciki tsakanin 'yan uwa da abokan arziki. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
Su ma al'ummar musulmi a Kamaru sun bi sahun takwarorinsu a akasarin ƙasashen duniya wurin gudanar da sallar ƙarshen azumin watan Ramadan ɗin a yau. Hakan kuma ya zo ne a wani yanayi da limamai suke ta ruɓanya kira ga al'ummar musulmi wurin ruɓanya aiki na gari a duk tsawon rayuwarsu. Ga yadda sallar ta kasance a birnin Yaounde daga Muhammad Babalala.
Kamar yadda take kasancewa bisa ga al'ada, a duk sanda sallar azumi da ta layya ta ƙarato, hakan na farawa ne da raka'o'i biyu waɗanda suke a matsayin nafila. Baya ga haka kuma sai huɗuba da ke biyo bayan haka. Gabanin wannan sallar dai, al'ummar musulmai sun gudanar da azumin watan Ramadana har na tsawon kwanaki 30, inda limamai a kusan dukkanin masallatai suka gabatar da wa'azuzzuka da wasu faɗakarwa domin neman musulmai su kyautata halayensu, su yi umarni da abin so, su yi kuma hani da abin ƙi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Rakiya Abdullahi. A gaskiya muna farin ciki kuma muna gode wa Allah da ya nuna mana wannan babban rana, ranar sallah, wato ƙaramar sallah. To, abin da za mu ja hankalin 'yan uwa shine abin da muka ji a tafsirin da aka yi a watan azumi, a yi amfani da shi kuma kada a bar halayenmu masu kyau, mu ci gaba da yin shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Hajara Walida Dauda. Game da sallah na zan faɗa ma 'yan uwana musulmai su shiryu, su yi abin da ya kamata kuma su daina abin da bai kamata ba.
Abin da ya kamata kamar me za ki faɗa musu su ci gaba da yi?
Su dinga yin sallah, suna azumi, suna sadaka.
To kamar abin da bai kamata su yi ba menene?
Su daina zagi, su daina tafiya gulma da sunan mutane, su daina munafinci.
Sallar dai kuma na ba da daman kai ziyarce-ziyarce zuwa ga 'yan uwa, maƙwabtai da wasu abokanan hulɗa har izuwa wasu wurare na musamman domin holewa.
Sunana Hauwa Kulu.
Me za ki faɗa mana game da sallan yau?
Zan ba da uwana da babana barka da sallah.
Barka da sallan me za ki ba su?
Kuɗi.
Nawa ne kuɗi?
Ban ɗiga ma banki na yake.
A kinan tara kuɗi kenan za ki ba iyayenki barka da sallah.
Eh.
Baya ga haka kuma in kin ba su barka da sallah me za ki yi a yau nan?
Yau zan tafi wani guri.
Kamar ina ina da ke da wa za ku tafi?
Ni da ƙawayena.
A za ku yawon barka da sallah ke?
Eh, tafiyan mu za mu yi amma ba gida gida ba.
Kamar wasu wurare za ku tafi?
Restaurant.
A za ku je ku ci abinci?
Eh.
Ashe kuna da kuɗi?
Mm.
Kaman in kuka je restaurant ɗin me da me za ku ci?
Sai mun tafi za mu zaɓi abin da za mu ci.
Le ya yi kyau, ya yi kyau. To madalla. Saƙon da akasarin limamai suka isar ga al'umman musulmi shine na ci gaba da aikata aiki na gari ba a watan azumi ba kawai, face a duk tsawon rayuwarsu. Mika'ilu Sabo shine limamin Masjidul Huda da ke anguwar Briqueterie a Yawunde.
A farko muna ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan lokaci. Abin da zan iya gabatar shine yanayi irin na wata na Ramadan wanda mutane suka kasance suna masu tausayi, suna ba ma juna agaji da taimako, suna kyautata ma marayu, ana ba da sadaka da sauransu. Shine abin da yake da matuƙar muhimmanci wanda yake muna so ya ci gaba ba ce lokacin azumi ba. Kai da mutane su zanto masu ibada tsakani da Allah da fatan kuma su ci gaba da al'amura makamanta haka. Ta iya yiwuwa mu samu sauƙi, mu samu nutsuwa, mu samu ci gaba daga cikin al'ummar mu baki ɗaya. Saƙo wanda zan iya gabatarwa a nan shine mu zanto tsintsiya maɗaurin ta ɗaya, shine kowa ya ji yadda yake ji a jikinsa ya ji ma ɗan uwansa. Mu zanto masu gaskiya, masu ibada cikin dare, ba sai lokacin neman Lailatul Qadr ba. Mu zanto masu sadaka, masu kula da marayu ba sai lokacin watan Ramadan ba. Wannan je kai da kazalika mu sake samun mafita insha Allah.
Fata dai a nan shine Allah ya sa wannan saƙo ya isa ga masauki. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
Kusan mutane 100,000 ne aka kwashe daga Kazakhstan kawo yanzu a yayin da ambaliyar ruwa ke ci gaba da mamaye wurare a arewacin ƙasar. Tuni aka ayyana dokar ta ɓaci a sassan iyakar ƙasar da Rasha, inda yanzu birnin Orenburg ruwa ya mamaye shi. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Ƙahoni ne kawai kuka gani, san yana nan tafe. Wannan shine gargaɗin da hukumomi suka yi wa jama'a a birnin na Orenburg da ke kudu maso yammacin Rasha game da wannan ambaliya. Hakan kuwa domin makekin kogin nan na Ural ya cika ya batse, kuma ana hasashen ruwansa za su ƙara yin toroko da rabin mita. Yanzu haka dai dubban mutane sun fice daga garin na Orenburg mai mutane kimanin rabin miliyan. Ruwan kogin dai na kwarara zuwa cikin ƙasar Kazakhstan, inda a can kuma koguna biyar sun riga sun cika tab kuma za su iya fashewa a kowane lokaci. Jami'an Rasha sun ce lamarin ambaliyar zai iya ƙara ƙamari daga yanzu zuwa ƙarshen watan nan na Afrilu, kamar yadda kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya shaidawa manema labarai ta wayar tarho.
Пока прогноз неблагоприятный, уровень воды продолжает расти.
Kawo yanzu hasashen yanayin da aka yi ba mai daɗin ji ba ne, domin ruwan kogin na ƙara toroko, har ta kai ruwan da ke malala na isa sabbin wuraren da bai saba kaiwa ba, kamar yankunan Kurgan da kuma Tyumen. Don haka halin da ake ciki yana da ban tsoro. Abin da hakan ke nufi akwai buƙatar yin ƙoƙari iya ƙarfi daga jami'an gwamnati a dukkan matakai domin taimakawa jama'a. Shugaba Putin na ci gaba da karɓar rahotanni tare da tsara aikace-aikace da ya kamata kowane ɓangare na gwamnati ya yi.
Shugaban ƙasar Kazakhstan Kassym-Jomart Tokayev ya bayyana wannan ambaliya a zaman mafi muni cikin shekaru 8. An dai ɗora alhakin wannan ambaliyar ne kan narkewar manyan duwatsun ƙanƙara, abin da shi kuma aka ta'allaka ga sauyin yanayi.
A gaida Haruna Shehu Tangaza da rahoton da ya haɗa mana.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To Madalla masu sauraro, sai ku ci gaba da kasancewa da BBC Hausa a shafukan na sada zumunta da ma shafinmu na bbchausa.com, inda muke wallafa muku labarai da hotuna da ma bidiyoyi. Daga cikin labaran da muke da su a wannan shafin a yanzu haka, akwai labarin da ke cewa Isra'ila ta kashe 'ya'yana uku da jikoki a Gaza, in ji jagoran Hamas Ismail Haniyeh. Akwai kuma labarin da muka wallafa da ke cewa Australia na shirin ayyana yankin Falasɗinawa a matsayin ƙasa mai 'yanci. Sannan kuma akwai labarin da muka wallafa da ke cewa dalilai uku da suka sa FIFA ba ta ɗaukan alƙalai daga Najeriya. To, wasu daga cikin labaran da ke wannan shafi kenan, kuma ƙarshen shirin kenan wanda Haruna Shehu Tangaza ya shirya. Fatahu Muhammad ya haɗa mana sauti, Aisha Sharif Babba nake cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.